أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Darasinmu na tara yau 3 ko 2 ga watan Safar, wanda ya daidai da 31 ga watan August 2022. Za mu shiga littafi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka na Muwaɗɗa na Imam Malik. Littafi na biyu shine Kitabud Dahara, Babul Amali fil Wudu'i. Nan ya sa ma kitab ɗin kayan da ya mata unwani da cewa Kitabud Dahara, littafin tsarki. Ila tunaninmu ya kamata a fara da abin da ya shafi tsarki ɗin ne, sai ya fara da babul amali fil wudu. Hikima daga cikin, ko in ce daga cikin hikiman da ke ciki shine kallon cewa shi musulmi zalla tsarki ne. To da haka zai mana tsarin akan gini akan asali. Asali ana sa ran kai tsarki ne, akwai tsarki a tare da kai. Don haka zai fara kawai kai tsaye. To a matsayinka na mutum mai tsarki, don haka kawai ka wuce kai tsaye zuwa ga yin alula. Don haka ya fara da wannan magana kan alula ɗin. Alula kayan da suke cewa ibada, malamai suna cewa kala biyu ne. Akwai ibada wanda za ka same shi shi ma'qulul ma'ana ne, akwai kuma wanda gairu ma'qulul ma'ana. To alula yana cikin ibadan da wasu malamai sun kalle shi akan cewa ma'anan shi abu ne wanda hankali ke iya ganewa ya fahimta ya kama. Manufa a cikin shi shine kayan da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana cewa khuzu zinatakum inda kulli masjid. To zuwa masallaci an ce mu yi ado. Adon nan yana buƙatan tsafta bayan tsarki, domin ko wani babban mutum ne zaka je ganawa da shi, kana buƙatan ka yi shiri mai kyau, ka yi wanka, ka yi kwalliya don ka je ka gana da shi. To duk wani mai girma ba kaman Ubangiji ba subhanahu wataala. To amma zamowan abu biyu, na farko shine zamowan ɗan adam yana muna da rauni. Don haka a ce kullum sai mutum ya yi wanka sau 5 don ya yi sallah, sai ya zama akwai nau'in ɗan tsanantawa. Shi kuma Allah manufan shi da mu sauƙi ne, baya tilasta mana sai abin da za mu iya yi cikin yalwa, cikin sauƙi ba tare da damuwa ba. Sannan abu na biyu kuma zamowan shi kanshi ɗan adam ɗin yanda yake da ɗabi'an shi da halayen shi na gajiyawa. Can ɓarayin Allah subhanahu wataala na nema mana sauƙi, nan kuma ɗabi'an mu na rauni da gajiyawa ba za mu iya jure wannan ɗin ba. Ko wanda an ce kullum sai an wanka za a yi sallah za su yi, amma akwai wanda ba za su iya ba. Don haka sai aka ɗauki abin da sauƙi, sai aka yi mana abin da zai zama kamar abin da Bahaushe ke cewa tsaka tsami. Ma'ana an sauƙaƙe maka, duk da ba zai zama tsaka tsamin ba ne, amma dai sifan tsaka tsami ne, amma dai shi zai zama tsaka tsarki ne, saboda Allah ne ya baka umarni yanda ya ce ka yin haka kuma ka yi. Don haka za a ga gaɓoɓin da ke fili ɗin nan wanda su ne za a iya ganin datti a tare da su, ake so sanda za ka je ganawa da Allah ya zama ka wawwanke su, ka ɗauraye su don ka gana da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya lau ta wannan fuskan kenan. Sannan sun maganganu malamai akan shi alula ɗin nan, shin ibada ne wanda mu ne kaɗai aka wajabta ma ko an wajabta ma wasu kafin mu? Sanan malamai suna da saɓani a kai. Wasu malamai suna tafiya akan ibadan alola ibada ce wacce al'umman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaɗai aka keɓanta da yi. Wannan tana cikin khasa'is na wannan al'umma din, mu ne muke alola. Suna dogara, suna ƙara ƙarfafa kai dalilansu da hadisin guran muhajjalin ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'umma za su tashi da haske na sawaye fuska da sawaye ran tashin kiyama na alamun guraben alola. Wannan haka wasu malamai suka tafi, su ne ra'ayin su Ibn Hazm al-Andalusi da wanda suke goyon bayan shi. Wasu malamai kuma suka gangaro suka ce a alola ba abu ne wanda mu kaɗai aka keɓanta da shi ba. Kamar yadda muka sani akwai ibadojin da an keɓance mu da su ɗin ne, wanda ke wakiltan alola in an rasa ita ce taimama, to ita mu aka keɓanta da mu, annabi ya faɗi haka sallallahu alaihi wasallam. Amma alola ba mu kaɗai aka keɓanta da mu buka da ita ba.
Kamar yadda al'umman baya akwai sallah a ibadansu, a addininsu, to alulan ma akwai shi. Suna dogara da abin da ake rawaita cewa Sayyidatuna Sara, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin da Annabi Ibrahim ya yi hijira, bayan ya gudu ya tafi can Misra, sanda sarkin garin ya kama ya sa aka kai ta, ya nemi ya je kusa da ita, ta ɗauki buta abin alula ne, ta yi alula, ta zo ta kama sallah, har dai lokacin da ya nemi ya afka mata kan abin da ya faru ya faru. Don haka cewa ta yi alula ya nuna ashe al'umman baya suna alula. Kuma ko ba komai ya inganta hadisin Juraij wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, mutumin da yana sallah mahaifiyar shi ta zo ta kira shi, ya ga cewa ga sallah, ganawa da Allah, ga kiran mahaifiya, duka addini ne, amma ganawa da Allah ya shi ke gaba, ya ci gaba da sallar shi. Ta yi haka ta dawo, har dai ta yi fushi a na uku take cewa Allah ya haɗa shi da sharrin karuwa. Ya zama wannan abin kuma ya faru da shi, wata karuwa ta zo ta zauna a wajen abin nan ɗin shi har ta haihu. Aka tambaye ta waye mata ciki, ta ce mai wannan tan abin nan dan bukkan ne, shi wannan bawan Allah Jurayj din. Almuhim dai mahallin shahid a ciki shi ne lokacin da mutane suka zo suka farfasa gurin nashi, ana ce mai mutumin banza, ashe mazinaci ne, ashe kaza ne, ashe kaza ne. Yace da Allah su bashi dama yayi alola. Suka bashi dama yayi alola, yayi sallah raka'a biyu. Yazo yake ce ma yaron, man abuk? Ya taba shi, yaron shine ya magana. Yana cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗin wanda suka yi magana suna tsumman goyo. Kaga cewa yayi alola yayi sallah ya nuna ashe al'umman da suka zo kafin mu suna alola suna sallah, ba mu ne kaɗai ba. To har kuma a cikin mu wannan al'umman ma, shin alola yaushe aka wajabta ta? Shi ma za ka samu magana kala biyu aƙalla. Wasu suka ce ai an wajabta alola ne sanda Ma'ida ta sauka. Bayan saukar suratul Ma'ida kuma mun sani a Madina ta sauka. To haka kenan zaman Maka kenan ba alola. Suka ce a ana alola. Kamar yadda Ibnu Jaham yake cewa, ba Malike ne, yake cewa mu abinda muka tafi a kai shine yin alola kafin a saukar da Ma'ida mustahabbi. Afwan, kafin Isra'i da Miraji mustahabbi. Tunda dama kan Isra'i da Miraji ai ana yin sallah, amma da ya je ne sallallahu alaihi wasallam ya an so mana na wajabci din. Don haka kafin Ma'ida din ta sauka ana yi mustahabbi ne yin alola, amma ba dole ba ne. Amma da Ma'ida ta sauka sai aka saukar mana da wajabcin yin alola, sai zama an saukar da idza kuntum ila salati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Haka sai zama saukan Ma'ida ne ya wajabta cewa alola ibada ne na wajibi, dole in za a yi sallah a yi, sai dai in wani dalili ya sa ba za a iya yin alolan ba, a rasa ruwa ko abin da ke cikin ma'anan shi, to sai a koma zuwa ga taimama. Amma dai haka kurun ba dalili, to ba dalilin kuma amfani da wani abu in ba ruwa ba. Shine abin da babin zai karantar da mu, yanda yin alolan yake. Da yake za mu ji hadisai kala-kala mabambanta, lura da Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne. Don haka yakan ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan kala-kalan alola din, don ya zama dai laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, in kowa yana da abin da zai koyi da shi a ciki, abin da mutum zai iya, ba zai ce ba zan iya yi duka ba. حدثني يحيى عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أنه قال لعبد الله بن زيد بن عاصم، وهو جد عمرو بن يحيى المازني، وكان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تستطيع أن تريني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ؟ فقال عبد الله بن زيد بن عاصم: نعم. فدعا بوضوء فأبرغ على يده فغسل يديه مرتين مرتين، ثم تمضمض واستنثر ثلاثا، ثم غسل وجهه ثلاثا، ثم غسل يديه مرتين مرتين إلى المرفقين، ثم مسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر، بدأ بمقدم رأسه ثم ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه، ثم غسل رجليه. Wannan hadisin Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, ya rawaita daga Amru ɗan Yahya Almazini, ana Banu Mazin kenan, an abihi, Shi kuma daga baban shi shine Yahya din. Annahu qala li Abdullah ibn Zaid ibn Asim, shi baban nashi, shi Yahya ibn Amr kenan, ya ce ma Abdullahi dan Zaidu dan Asim, wa huwa jaddu Amr ibn Yahya, shi kakan Amr dan Yahya din ne. Wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi yana cikin sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullahi ibn Zaid din kenan. Duk da yake hadisin akwai ya zo da ruwayoyi mabambanta, mafi yawan ruwat na Muwaɗɗa suna tafiya akan cewa suna rawaita akan haka, amma mafi yawan ruwat na Muwaɗɗa suna rawaita akan cewa ya ce ma shi Aba Hassan ne ya ce ma kakan shi Abdullahi dan Zaid kenan dan Asim. Wasu malamai kuma sun rawaici akan cewa Abdullahi ɗin nan shine wanda Abdullahi ibn Zaid maimakon ibn Asim ɗin nan sai ya zama ibn Abdi Rabbi, wanda da yawa malaman hadisi sun yi istidrakin su akan cewa wahami ne cewa Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbi din, wanda shi wancan ibn Abdi Rabbi din hadisin kiran sallah ne ya rawaita, kuma shine hadisin da aka sani kawai a gurin shi. Wancan din akwai shi, sun yi tarayya wajen suna da wajen sunan baba, amma a kaka sun bambanta. Wannan Abdullahi ibn Zaid Abdi Rabbi wancan, wannan kuma ibn Asim. Don haka mutane ne mabambanta, kuma duka biyun sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan an rawaici kiran sallah a gurin shi, wannan kuma an rawaici alolan Annabi a gurin shi da wasu hadisai ma da dama. Shi wancan din ne bai da hadisai, shi ibn Abdi Rabbi din. Yace shin zaka iya ka nuna mun yaya sayyidina Rasulullahi yake alola? Ya kawo mana cewa yana cikin sahabbai ne don mu san cewa shi zai faɗa mana abin da ya gani ne a aikace kawai. Domin su sahabbai karatunsu ba karatun karantawa da rubutawa ba ne, karatun aikatawa ne kawai. Sun ɗauka ne ya yake yi ya suke yi kawai. Ba magana ne na farillan alula guda bakwai ko guda biyar a gurin wasu, wasu a guda takwas da sauransu ba, kawai ya ake yi shikenan ga yanda mai gida yi sallallahu alaihi wasallam. Me hikiman cewa shin zaka iya nuna mun? Ya kamata ce ne nuna mun. Wallahu alam, gida ladabi ne mashi. Kamar yadda Annabi Musa ke cewa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Duk da yake wasu malamai sun tafi akan cewa lokacin ya manyanta ne. Ɗabi'an manyanta kuma wasu abubuwa suna escaping ma mutum. Zai wuya mamance wasu abubuwan. Don haka duk da ka manyanta za ka iya nuna mun yanda yake yi? Shi ne ce na'am, zan iya nuna ma mana. Fada'a bi wadu'i, sai yasa a kawo mai ruwan alola. In an mawawun zamma ita ce alola ɗin, an mata fataha kuma ya zama shi abin da ake alolan da shi, shi ruwan. Don haka yasa aka kawo mai ruwan alola. Fa afraga ala yadayhi, sai ya zuba a hannayen shi. Fa ghasala yadayhi marrataini marrataini, ya wanke hannayen shi sau bibbiyu bibbiyu. Ya wanke dama kenan biyu a nan, ya wanke hagu biyu. Kaga ya rarraba. Thumma tamadmada, sannan sai ya yi kuskuren baki, wastanthara. Nan ya wadatu da faɗa mana shaƙawa ne, don ba za a fyace ba sai an shaƙa. Don haka sai ya kawo shaƙawa fyacewan kawai. Sai ya kuskura baki sai ya fyace. Kaga can in ka koma wasu yayin ya kuskura baki sannan ya shaƙa ya fyace a tafi ɗaya, ma'ana yi a haɗe. Sallallahu alaihi wasallam. Talatan yayi wannan sau uku ne. Wannan ko abin da ke sa yin wannan kayan da wasu ke cewa shine kasantuwan sayyidina Rasulullahi kafin ya fara alula yana yin aswaki. Don haka in ya zo kuskura baki bai buƙatuwa zuwa ga sai ya sa hannu ya goge. Don haka idan ya wanke hannaye ɗin nan kawai in ya zuba ruwa to kawai zai zuba ne ya kuskura ragowar da ya rage a hannun nashi da shi zai amfani wajen shaƙawa sannan ya fyace. Ya yi haka sau uku. Suka ce shaƙa wannan abu ne wanda yake nuni da abu na kusa na fili da abu kuma na nesa. Abu na kusa na fili shine ɗabi'an hanci yana tara wasu abubuwa na ƙazanta. To don haka a fitar da shi don za a je munajati, hanci ya zama lafiya lau. Ma'anan shi kuma na nesa wanda shine ya tabbata akwai ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Cewa sanda ka fyace din za ka fyace duk wani zunubi, don haka ya zama za a gana da Allah da kyau. Wasu malamai suka ce da ƙarin kuma hikiman shaƙawa a fyace, mazaunin shaiɗan ne hanci, don haka yanzu ka sallame shi in yana ciki ya fita. Domin suna dogara da hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce shaiɗan yana kwana, fa inna shaytana yabitu ala khayshumihim ko. To wannan kwanan suka ce ba sai lokacin bacci ba, don shi shaiɗan gurin ƙazanta, gurin matsala yake nema ya zauna. Don haka kuma wasu suka tafi akan a'a, ai dama Larabawa duk guri na ƙazanta da shirme suna cewa shaiɗanci ne kawai, don haka mazaunin shaiɗan ne. Don haka shi ma shaiɗan ɗin an shaƙa an fyace shi, an kawar da shi don a gana da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya lau. Thumma gasala wajhahu, sannan sai ya wanke fuskan shi talatan, shi ma wankewan sau uku. Thumma gasala yadayhi, sannan ya wanke hannayen shi guda biyu, marrataini marrataini, sau biyu, ma'ana kowanne ya wanke shi sau biyu. Yace ilal mirfaqain, zuwa gwiwan hannu. Nan zuwa gwiwan hannu ɗin nan yawanci za a ga kamar littafanmu na fiqhu a nan kaji an ce ilal mirfaqaini, wasu su ce ma'al mirfaqaini. Duk da yake Imamu Shafi'i, Allah ya kara mishi yarda, yana cewa shi bai ga wani a magabata da ya saba akan cewa za a wanke ne a shigar da su kansu murafikan ciki ba. Wannan ila din la ya'ani cewa kawai za ka tsaya saitin, a za ka gota don ka shiga. Shi yasa yawanci wasu malamanmu na littafanmu na fiqh za ka sun ce ma'al mirfaqaini, wasu kuma sai su yi ladabi, duk da yake wancan din ma ladabi ne, yin bayani ne, sai su bar shi a yanda Qur'ani ya ce ilal mirfaqaini din. To amma ka sani cewa ba nan din ne ake nufin ka tsaya ba ka gota. Shi yasa za mu zo hadisin da Abu Huraira zai magana, za a rawaita cewa shi kan wanke ma har zuwa hamata saboda tsawaita haske din, amma dai a wanke har a shigar da su din. Kuma masaha ra'asahu, sannan sai kuma Rasulullahi ya shafi kanshi biyadaihi, da hannayen shi guda biyu, fa aqbala bihima wa adbara, fa aqbala bihima wa adbara. Wannan a ɗabi'a in an ce fa aqbala bihima, to zai nuna kenan ya faro ta baya ne ya yo gaba, sannan kuma adbara ya koma baya ne. To wannan hadisin an ruwaice shi da ruwa mabambanta, kuma ya zo a haka ɗin shi. Sai dai abin da ya biyo baya, shin yana cikin hadisin ne ko a'a baya ciki, bayani ne na mai riwaya. To abinda ya sa yanda ya zo a haka ɗin nan, da yawa malamai suna tafiya akan wannan ɗin yana cikin hadisi, duk yake akwai masu ganin cewa bayani ne na mai riwaya, amma dai mahama kan shi cewa ya fara da gaban kanshi ɗin nan da ya biyo baya yana nuna cewa kenan ga yanda ya fara. Wannan shi yasa akwai, za ga akwai akalla maganganu guda uku a gurin shafan kai. Akwai masu ganin cewa su ana fara shafan kai daga tsakiyar kai in ka fara, saboda cewa ya shafi akbala ɗin nan bihima, to za ka sa daga tsakiyar kai sai akbala bihima, sai ka yi gaba, sai ka koma baya, sannan sai ka dawo. Magana na biyu kuma su ne masu ganin kawai ka ɗauko daga can tun farko, ka zo sannan ka koma sai ka dawo. To amma abinda muka samu daga magabatanmu shine abinda shine daidai, domin shine abinda aka rawaito daga jumhur, abinda mafi yawa suka rawaita daga mafi yawa, abinda kuma aka samu a aikace ana yi. Shi yasa zaka ji suna cewa da yayi fa aqbala bihima wa adba, ba yana nufin wawun din ba tana je nufin tartibi ba ne dama dole. Saboda haka suna cewa a adbara ne bihima wa aqbal, shine asalin yanda yake asalin magana. Wasu kuma suka tafi akan ai yanda aka kawo shi a haka din, fa aqbala bihima, fa aqbala bihima ila qafahu, shine abinda wannan alqadi ke faɗa. Ma'ana ya fuskanto da su kenan zuwa ƙeyin. Don haka kenan farawan yanda muke yi din shine dai asali din, farawa ta nan a tafi da su zuwa ƙeya, sannan sai a dawo da su.
Yace thumma zahaba bihi ma, ya tafi da hannayen nashi ila qafahu, zuwa qiya, thumma raddahuma, sannan ya dawo da hannayen, hatta raja'a, har ya dawo ila al-makani alladhi bada'a minhu, zuwa gurin da nan ne ya fara din. Thumma gasala rijlaihi, sannan sai ya wanke kafafuwan shi. Aga nan abin da ya nuna kenan, akwai abubuwa da za a kalla, misali taƙaice guda biyu: yanda ya koro hadisin da yanda ya rufe hadisin. A korowa gaba ɗaya bai kawo maganar shafan kunni ba. Kenan annabi ya yi alula bai shafi kunni ba, tunda ya nuna musu yanda ya ga annabi na yi. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne, shi ya yi itibarin kunni yana cikin kai, saboda haka kawai da ya kai ya haɗa da kunni ne ya wuce. Don haka shi yasa a nan bai kawo kunni ba. Wasu malamai kuma suka ce a ai kunnin ma da an ije shi ba matsala ba ne a alula. Suna dogara da wani hadisi na Imamu Tirmidhi wanda Imamu Hakim ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani balaraben ƙauye, tawadda kama amaraka Allah, tawadda kama amaraka Allah, kai alula kayan da Allah ya umurce ka. Ya Allah ya umurce ka shine idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Don haka kenan ba kunni a cikin abin da aka faɗa, ba ma shakan hanci, wayannan abubuwan da ba a faɗe su ba, kaga ba su kenan. Saboda haka shi ma a nan don ba a shafan kunne ba matsala. Wasu malamai suka ce a'a, a dai koma zuwa ga wancan magana na cewa ya wadatu da faɗin kai a haɗa da kunni. Don mene? Domin shi shafan kunni, duk yanda aka samu magabata a alolinsu za ka samu akwai shafan kunni. Kuma kusan 90 za ka ce da tara na ruwayoyin hadisan da ake rawaita, in dai an ruwaito su complete yanda annabi ke alula, za ka samu akwai shafan kunni a ciki. Kuma hakan za a rawaici magabata duk sahabban yanda suke alula da sauran, za ka samu akwai shafan kunni a ciki. Saboda haka nan bai kawo ba, wallahu alam, ko dai daga mai riwaya ko kuma shi yana ganin kawai kunni yana cikin kai ne. Domin ko a malamai din ma an ka koma, akwai masu ba kunni hukuncin farali ne. Don me suke cewa farali? Wasu na kallon cewa ai yanda shafan kai farali ne, kunni ma farali ne. Wasu malaman ma an kai za su cewa a'a, ai yanda wanke fuska farali ne, saboda haka kunni yana cikin fuska, shi ma a shigar da shi a wanke shi. Amma dai ma kan kunni, abin da muka samu daga magabatan mu sunna ne, don baya cikin wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani din. Kuma an san kunni wani abu ne daban a gefe, ba yana cikin kai ne 100% ba, ba yana cikin fuska ne 100% ba. Haka sunnan su, abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shafan su, saboda kawai za a shafe su. Sannan sai maganan kafa din, bai kawo mana bakin iyaka ba. Ya wadatu kawai da ya wanke kafa, ba sai ya faɗi ga bakin kaza ba, saboda ai Qur'ani ma ya faɗa. Hadisai sun tabbata daga Annabi din sallallahu alaihi wasallam cewa yana wankewa ne zuwa idan sawu, ma'ana su ma din ya zama za a shigar da su. Duk da yake akwai abin da ake rawaitowa kuma daga Abu Hanifa, shi kuma yana fassara ka'abain din da cewa nan wajen mahaɗan saman kafa ɗin nan, kashin nan wajen mahaɗan igiyar takalmi, yana fassara shi a nan ne ka'abain a gurin shi. Amma dai ba shi ne abin da jumhur suka tafi a kai ba. Allahu a'lam. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا تودأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينثر، ومن استجمر فليوتر. Wannan hadisin Imamuna Malik ya rawaice shi daga Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan, anil A'raji Abdurrahman ibn Hormuz, an Abi Huraira. Suna cewa wannan shine duk abin da za a jingina hadisi daga zuwa Abu Huraira ingantacce, to wannan shine asahul asani din Abu Huraira, shine abin da Abu Zinadi ya rawaita daga A'raj, daga shi Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda baki da. Yace sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza tawadda ahadukum, idan ɗayanku zai yi alola, ko kuma idan ɗayanku ya zo yana alola, falyaj'al fi anfihi ma'a, ya sa ruwa a hancin shi. Wannan shine malaman mu za ga littafan fiqh ana cewa In mutum baya azumi ya shaƙa ya ja sosai, saboda ya shiga sosai don ya fito da abubuwan sosai, kawar da duk abin da ake son kawarwa ɗin, na abin da aka shaƙa wanda Allah bai so a shaƙa, da kuma abin da ke ciki na datti da dauɗa, don a gana da Allah ɗin subhanahu wata'ala lafiya da domin suna cewa wai shaƙa da sosai a shaƙi ruwan, inda yawanci ya mu yanzu da yawa ba shaƙan ruwan ake ba, kawai dai ana haka a sha iska kawai. Amma yana buƙatar ruwan ne a ja shi ya shiga ciki ya fito. Suna cewa shiga ya fito ɗin zai ba da ƙarin nishaɗi ga shi kanshi mutumin da ya wannan ɗin, ya ƙara samun nishaɗin shaƙan iska mai kyau da lafiya. Don haka yana buƙatar mutum ya zama ya ja. Don haka annabi ya ce falyaj'al fi anfihi ma'a, ya sa ruwa a cikin hancin shi. Ana ya zama ruwan ya shiga kawai, ba an ɗora ba an shaƙi iska an wuce ba a shaƙi ruwa ba. Ana buƙatar jan ruwa ɗin. Thumma liyanthir, sannan kuma ya fyace. Daga thumma liyanthir, Imamun Nawawi shi kuma wajen dabɗin shi yana cewa thumma liyanthur. In ka koma can kuma Imamul Buhari, Allah ya ƙara musu yarda, suna ruwaita thumma liyantathir. Wajen ma'anar dai fyacewan ne ake so mutum ya yi kawai. Wa man istajmara, duk kuma wanda ya yi tsarki na istijmar, tsarkin hoge da Bahaushe ke cewa, annabi ya ce falyutir, to yayi mara. Wannan hadisin da yawa malamai sun dogara da shi akan cewa ashe yin tsarki zaɓi ne na mai tsarki. Wajen istinja, ka yi da ruwa ko ka yi da dutse, hoge ɗin da ake cewa zaɓi ne naka, saboda cewa da annabi ya wa manistajmara, wanda ya yi tsarki na hoge. Kaga kenan bai ce wanda ya rasa ruwa zai yi tsarkin hoge ba. Suka ce to kenan yin tsarki na dutse ɗin nan, har wasu ma sun wuce iyaka suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam na istijmari kawai yake yi, ba istinja'i. Amma wannan magana ne wanda ba za ta zama karɓaɓɓiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana istinja'i, ko in ce shine ma ya fi yi kawai sallallahu alaihi wasallam. Domin abinda malamai suka kalla suka cewa istinja ya fi ba da daman tsarki mai kyau, ya kuma fi ba da nishaɗi ga wanda ya yi shi ma, da samun jin daɗi da natsuwa a lafiyan jiki da ɗabi'a. Don haka suka tafi akan cewa mafi yawan malamai istinja'i shi ya fi istijmari. Kaga dai littafin mu ke cewa suna kawo mana cewa in mutum ya istijmari tsarki ya yi, amma idan ya yi istinja'i shi ya fi, kamar yadda haɗa biyun kuma shi ne ya fi. Don wasu suna cewa ma abinda ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake yabon wayannan da yake ce musu Allah subhanahu ta'ala yana yabon su. Ya ji Allah subhanahu ta'ala yana yabon su, me suke yi haka? Suka ce ya Rasulullahi, mu ba san ko meye ba, sai dai kawai kunna nutbi'ul hijarata alma, muna biya mun sa dutse mun tsarki da shi, muna biyo bayan shi da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kila wannan din shi ne, ma'ana suna yin tsarki mai kyau. Don haka malamanmu na malikiya suke cewa haɗa dutse da ruwa shi ya fi, amma in ɗaya mutum zai yi to ya amfani da ruwan shi ne ya fi kawai, don shi ne kake da tabbacin zai wanke komai ya tsarkake komai. In ka kalli ta wani babin ma za ka ga amfani da dutsen kawai nau'in sauƙi ne, an sauƙaƙa ne don ya zama kar a sa ƙunci da damuwa a cikin addini. Ta yiwu kana wani gurin ka matsu, amma ba dutsen da za ka yi tsarki, ba ruwan da za ka yi tsarki da shi, shikenan an sauƙaƙe maka kawai, sai ka amfani da wannan. In ma sallan ne ta kama, sai ka yi sallan ka da shi, ba wani matsala. Sai dai suna da magana akan falyutir, ya yi mara. Wasu suna sa sharaɗi su ce dole sai ya kai uku, wasu kuma suna tafiya ka kayan da ya zo a nan, don akwai ruwayan maganar ya amfani da guda uku ɗin ne. To yanda ya zo a nan falyutir, to mutum ya yi wuturi kawai, ya yi mara. Don haka ko a mazhabanmu ma suna cewa idan ka yi amfani da ɗaya ya tsarkake ya wadatar. Wasu ko za su tafi akan a'a. Wasu ma suna cewa wai dole an samu dutse mai fuska uku, shikenan kai amfani da nan fuskan, kai amfani da can, kai amfani da can, shikenan ya wadatar. Wasu sai aka samu tsakon kwani guda uku ɗin. Amma dai menene manufa kawai abinda malamai wasu suke kalla? Manufa shine a samu naƙa ɗin, tsarkaka ne.
An tsaftace guri, an tsarkake shi, shikenan kawai. Wannan bayan gida ne ko bawali ne, shikenan. In ɗaya ya tsarkake ya wadatar ya gamsar, shikenan mutum sai ya ci gaba da ibadan shi. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Abi Idris al-Khawlani an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man tawadda'a falyastanthir wa man istajmara falyutir. Wannan hadisi shi ma Imam Malik ya samu daga malamin shi Muhammad ibn Muslim ibn Shihab kenan az-Zuhri, daga Abu Idris al-Khawlani, duk da yake shi yana cikin masu ƙarancin shekaru a cikin sahabbai, amma ya haɗu da manyan sahabbai ɗin, ya rayu da su, domin shi ana cewa an haife shi ne lokacin Hunain, a shekara na 8 kenan ko bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga shi bai gwagwarmayan da zai amsa kai tsaye a gaban Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya samu daga Abu Huraira cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa man tawadda'a, duk wanda ya yi alola, falyastanthir, to ya fyace, ma'ana in zai shaƙa kenan ya fyace kawai, an taƙaita magana ne, an yi ijazin shi kawai, ya shaƙa ya fyace. Mutum ya zo alola sai ya shaƙa ya fyace. Don haka wasu malamai in ka je a mazhabansu, shaƙan hanci farilla ne. Me yasa suka ce? Saboda umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda umarni ne, suka ce a gurin su umarnin nan yana nuna wajabci. Wasu malamai kuma suka tafi haka, a'a, ba umarni ne na wajabci ba, sunna ne ta nan a sunnanta, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kayan da aka samu shi duk alola yana wannan abin, to ba dalilin da za ka yi alola ka bar wannan abin. Idan ka bari da gangar, me matsayin alolanka? A gurin masu tafiya akan sunna, to nan ne hikiman su zai fito, alolanka ta yi. Ka yi sallah sai ka tuna ai ban shaƙan hanci ba, alolanka ta yi. Amma ka yi da gangar ka ƙi shaƙan hanci, ba za a ce alolanka ba ta yi ba, amma dai ka muna ladabi, domin Allah ya ce mana mu yi koyi da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, in tu'i'uhu tahtadu. To kai kaki, ya ce a yi, kai kaki. Saboda haka mutum ya saba kenan. Fal yahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi kawai, mutum ya zo a lura yayi. Wa man istajmara, wanda kuma ya istijmar, tsarki na dutse ɗin nan, tsarkin hoge, falyutir, yayi mara. In ɗaya ya wadatar madalla, in ɗaya bai wadatar ba uku, in uku bai wadatar ba biyar, in biyar bai wadatar ba bakwai, haka dai haka har zuwa abin da ya wadatar da mutum ne. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqulu fi rajuli yatamadmadu wa yastanthiru min gharfatin wahidatin innahu la ba'sa bi zalik. Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ce yaji Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, yana faɗa fi rajuli akan mutumin da ya tamadmadu, ya kuskuren baki, wa yastansiru, kuma ya shaƙar ruwa ya fyace, min gharfatin wahidatin, daga kamfata ɗaya, ma'ana a ɗiba ɗaya ya haɗa kuskura da shaƙawa da fyacewa ɗin, ba tare da rarraba wanda ake cewa shine yafi ba. Yace innahu la ba'sa bi zalik, ba laifi akan yin haka, ba laifi, saboda ai Annabi ma yana yi sallallahu alaihi wasallam. In ka da ce abubuwa ne sauƙi kawai, don har wankewan ma wani lokaci za ka ga an rawaici ɗaiɗai, wani lokaci bibbiyu ɗin, wani lokaci a yi uku uku ɗin, wani lokaci kuma kayan da ya kawo nan wasu abubuwan bibbiyu, wasu abubuwan uku uku. Duk dai yana nuna mana sauƙi ne da yalwa kawai na addini, ba maganan tsanantawa ko matsawa. In dai mutum ya game gaba a wajen alolan, shikenan abu ya wadatar yayi, ba za a ce dole sai yayi kaza ko dole sai yayi kaza ba. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Abdurrahman ibn Abi Bakr قد دخل على عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم يوم مات سعد بن أبي وقاص، فدعا بوضوء، فقالت له عائشة: Ya Abdurrahman, asbigil wudu'a fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul wailul lil a'qabi minan nar. Wannan hadisin Imam Malik ya kawo shi a irin ballagat da yake rawaita, cewa labari ya zo mashi, wanda kayan da muka yi magana an ka koma wasu suna kawo shi da isnadin shi cikakke, ba maganan cire wani a cikin isnadin, don haka hadisi dai tabbatacce ne cewa Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yarda, kad dakhala ala Aishata, ya shiga gurin Sayyidatuna Aisha yar uwan shi, wacce shakikiya ce a gare shi, da shi da ita uwa ɗaya uba ɗaya, illa iyaka dai shi yayi jinkirin musulunta ne, dan bai musulunta ba sai gab da Fathu Makka. Domin an fita yaƙin Badar ma yana cikin wanda suka fito yaƙan musulmai, wanda baya daga baya bayan ya musulunta yana ba mahaifin nashi labari, yake cewa lokacin da ake yaƙin Badar na fuskanto na ganka sai na canza guri. Yace ka gani kuma da na ganka zan faɗo ma ne in gama da kai.
Allah Akbar.
Don sanda aka fara mubaraza ma, Abdurrahman din yana cikin wanda sun fito za su yi mubaraza. Ya fito a matsayin wani a cikin musulmai, ya fito wani wanda yake jin ya isa sa'an shi. Wani zai wasu asahabbai za su fito, Abubakar ya ce a ni na haifa a birnin kashe kayana.
Allahu Akbar.
Da mahaifin ya fito shine sai ya koma ya fasa mubaraza din. Kuma daga baya aka zo aka haɗe. Wannan zai sa a gane cewa sahabban nan sun yi da gasken gaske.
Allah.
Wannan ba shine babban ɗan shi. Yawanci kuma a ɗabi'a babban ɗa ana sa ran shi ne gida, domin shi ake sa ran in na tafi zai ɗora daga inda na tsaya, musamman a gurin Larabawa wanda yawanci su al'adansu da kafin zuwan musulunci ma babban ɗa har matan mai gida ma shi yake kamawa yawanci. Amma Abubakar ya yi lahiya da ɗan saboda sai ibn Rasulullahi. Wani sai ya sha ruwan sanyi kawai ya ga Abubakar yana da kuskure a gurin shi, radiyallahu anhu. Don haka suka zama wasu irin ‘yan gata na inna na kawai a gurin Allah, saboda sun ba Allah kansu da komai nasu. Dai wannan abu nawa ne, da sunan shi ba nawa ba akan addini kawai. Wannan shine tsarinsu, shine kuma rayuwarsu. Allah ya ƙara musu yarda. To ya shigo gurin ‘yar uwar tashi, ita sai da tuna Aisha. Kaga har yanzu wannan hadisin na nuna mana tsarin da mu muke kai na al'ada a cewa ba za ni gidan kanwana ba, wannan ba daidai ba ne.
Allah.
Yawanci Bahaushe shi kawai kanwana ta yi aure ni na fi ƙarfin in shiga gidanta. Ka rasa inda aka samu wannan al'adar. Wa ma ba zai je ba, balle kuma uba kenan. Alhali a tsarin addinin mu shine har uba zai je gidan yan shi ya zauna su tattauna.
Allah.
Kuma wannan malamai suka ce akwai hikimomi marasa iyaka a ciki. Akwai toshe matsala, akwai jawo alkhairi. Toshe matsalan shine idan ƴarka ta san cewa babanmu yana zuwa gidana, abu na farko da zai fara mata shine ƙara mata so babana ya damu da ni. Don haka ba za ta so ka shigo ka ga matsala a gidanta ba. Ba za ta so ta shigo ta ga kana ma mijinta rashin kyautatawa ba. Sannan ka jawo mata amfani shine ka ja mata kima a gurin mijinta cewa mahaifinta fa yana son ta, ya damu da yashi. To amma kai baka je ba, ba wani alaka tsakanin ku. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da yawa ana karanta kisan Sayyidatuna Fatima da zaka ji ana maganan cewa tunda sayyidul wujudi ya intiqali ila rafiqil ala, murmushi bata sake ba ta koma ga Allah. Kar ka ɗauka ta damu ne damuwa saboda mahaifinta annabi ne. Eh, da wannan, amma abu mafi girma shine tsananin soyayya da ke tsakanin shi da ita. Kuma me ya ƙara soyayyan shine matsan juna. Tafiya annabi in yayi ya dawo gidanta yake fara sauka. Yaƙi ya dawo fa ba zai je gidan shi ba sai ya je gidanta. Ya ga yaya ƴata take. Gida an kwana biyu ba a ɗora tukunya ba, yana jin yunwa, zai je gidanta. Haka wannan akwai karatu. Babana ya zo ya ce mun suna cikin kwana kaza ba a ɗora tukunya ba, yana jin yunwa. To yaushe za ta ce ma mijinta za ta tayar mai da hankali don bai kawo an ɗora tukunya ba? Ba ta tada hankali ba, don ta san gidan babanta ma ana zaman haka, kuma baban yi kan zo ya faɗi haka a gidan. Kila mu yanzu wani zai ce ai na je gidan yana na ce na zo ne in ci abinci ina jin yunwa, mijinta zai raina ta, zai kaza zai kaza. Dama ka ba rainannen miji ne. Amma in dai mijin da ya san me yake yi Bai da wani damuwa, ya san sunna ne na rayuwa. Yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nusa wa yawmun nusar. Wannan shine sunnar rayuwa kawai. Annabi zai je gidanta ya fira da ita, ya ɗebe mata kewa. Wani lokaci ya je ma ya tarar Sayyidina Ali baya nan, yana ina, an dan samu matsala a gidan, ya fita ya tafi abin shi kawai. Annabi ya bi shi ya same shi ya kwanta a ƙasa ma, shi ne sanadiyan da ya sa mai Abu Turab. Haka wannan zai ƙara soyayya. Kai kawai ai ƙanwata ce, ina ba za a raina ni ba. To an raina ka kai a wase ne, ba a ganka ba a raina ka ba, amma ana kallon ka wani balan-balan kawai, ba ka da wani kima. Ainihin abin da ake so a samar tsakani na yan uwantaka soyayya ne. To kuma wa'innan abubuwan suke ƙara soyayya: ɗebe kewa, tattaunawa, ɗan ihsani, duka kayan ke bashi. Kai ba za ka je ba, kai babba ne, mu manya ne. Ba wani babba in ana maganar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zuwa yake yi ya shiga a tattauna. Ba ga yadda almajiran shi suka koya a aikace. Abdurrahman wanta ne, kuma akwai tazara tsakanin su, akwai shekaru da yawa tsakani, amma zai taso ya zo gidanta matsayinta na kanuwar shi su zauna. Kuma ga abin da za ta faɗa cikin mubasaɗa shi ma. Ya zo gurinta, sai tuna Aisha din, iyalin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ne yawma mata Sa'ad ibn Abi Waqqas, ranan da Sa'ad dan Abi Waqqas ya wafati. Fada abi wudu'in, sai shi Abdurrahman ɗin, yayan sayyidatuna Aisha, ya sa a kawo mai ruwan alula. Da aka kawo, faqalat lahu Aisha, sai sayyidatuna Aisha ta ce mishi: "Ya Abdurrahman, asbigil wudu'a." Ya kai Abdurrahman, ka cika alula, ma'ana ka yi alula da kyau. Kaga yana mu'amala mai kyau tsakanin su. Kila kai yanzu zaka ce zaki raina ni ne, ban girme ki ba ko ban fi ki sanin yanda ake yi ba. Wannan ɗabi'a ne na Bahaushe na nau'in, kuma wannan nau'in girman kai ne. Anwan shi ne, amma tana gaya mai kai alola da kyau. Wannan shine soyayya. Wasu malamai suna cewa ta ga wani alamu ne na lum'a-lum'a a tare da alolan nashi. Wasu kuma suna cewa a'a, kawai ta gaya mishi ne don akwai saƙon da take son isar mashi. Don haka an samu wani gaba ta ce mishi: "Asbigil wudu'a", ka cika alola, ka yi alola da kyau. "Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam", ta ce lallai ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wailul lil aqabi minan nar", azaba ya tabbata ma duga digi na wuta. Wailun ɗin nan su maganganu akan menene ma'anan wailun. Wasu malamai suka ce wulakantarwa da tabarwa ya tabbata ma duga digi na wuta. Wasu suka ce a'a, wailun ɗin nan kayan da shine fassarar da su Imamun Nawawi suke yi, shine wadin fi jahannama, wani kwari ne a cikin wutan jahannama, shine sunan shi wailun, wanda Allah ke ma masu tauye mudu albishir da shi: wailun lil mutaffifin, wailun.